Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Walhamdulillahi, wannan sirri ne na ɓangaren mata. Duk matar da take ba ta so mijinta ya rabu da ita, ba ta so a samu matsala su rabu, ko ya sake ta, ko ya daina kula ta, ko ya wulaƙanta ta, ko kuma ya zama ya janye jikinsa daga gare ta. Kuma a halin ba wani abu take masa na rashin ɗa'a ba. To wannan sirrin nata ne. In sha Allahu in dai ta aikata, to komai zai zama daidai. Zai dawo ya zama ya yi biyayya kuma zai ƙaunace ta sosai da sosai. Za ta samu ƙaunar shi sosai in sha Allah. Kuma babu wacce ta isa ta raba ki da mijinki in sha Allahu ta'ala. Yadda ake sirrin, wato ana samo ƙayar ƙarangiya da kuma maƙale mata. Sannan sai a samu Bukuru Suleiman. Bukuru Suleimanu sai a same shi, a haɗe su a dake su guri ɗaya. Idan aka dake su, shi kenan kullum sai ta riƙa turare da shi. Su kenan aikin. Su ne ake haɗawa. Ƙayar ƙarangiya, maƙale mata, Bukuru Suleimanu. Su kenan in sha Allah. Indai aka haɗa waɗannan ta riƙa yin hayaƙi da su kwana 9. To in sha Allah za ta ga yadda zai rikice da hankalinsa zai dawo kanta in sha Allahu ta'ala. Kuma sirri ne wanda yake mujarrabi. Dan da yawa mutane an babba su, an yi musu sun ji daɗi. Saboda wasu abin yana musu wahala don musamman ma shi turaren Bukuru Suleiman wasu basa iya tsayawa su sai mai kyau. To lallai ana so a sami mai kyau a siya. In sha Allah indai an yi za a samu fa'ida. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.